Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake sauraro da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku cututtuka da suka sanadiyar mutuwar wayannan jaruman Kannywood mata guda huɗu, wayanda suka saba fitowa a matsayin uwa. Amma kamun nan ku danna mana subscribe da kuma alamar karrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Ta huɗu, Aisha Dan Kano. An haifi marigayya Aisha a unguwar Gwammaja a yankin karamar hukumar Dala a jihar Kano kimanin shekaru 40 da suka gabata. Ta yi karatunta na firamare har zuwa sakandare a Kano, inda daga nan ta yi aure har ta haifiyarta ɗaya mai suna Zainab Muhammad Awal. Bayan aurenta ya mutu ne ta shiga harkar fina-finan Hausa. Marigayiyar ta shiga harkar fina-finan Hausa a shekaru 18 da suka wuce, inda ta fara fitowa a fim mai suna Bilkisu, sai dai wani fim da ya fito da ita shine fim ɗin Sima. Haka kuma fim ɗin da ta fito cikinsa na ƙarshe shine fim ɗin Kyalkyal Banza, wanda daga ƙarshe ma bata iya karasa shi ba sakamakon ciwon da ya yi mata sanani. Marigayiyar ta fito a fina-finai masu yawan gaske, haka kuma ta samu kyaututtuka da yabo daban-daban. Ko a shekarar 2015, kamfanin MTN sun ba ta kyautar karramawa ta matsayin jarumar da ta fi kowa kwarewa wajen iya shirya mugunta a fim. Zainab, diyar Aisha Dan Kano, ta bayyana cewa rasuwar mahaifiyarta ta duk da ta ɗauke ta ƙwarai da gaske, amma ta ji daɗin yadda ƙarshen mahaifiyarta ta kasance. Ta ce, "Alhamdulillah, mama ta cika da imani, domin kalmar ta ƙarshe ita ce kalmar shahada. A duk lokacin da ciwon kafarta ya motsa, babu abin da zaka ji tana yi sai salati. Wallahi da ta rasu fuskarta a sake kamar tana murmushi. Duk da ina jin ciwon rasuwar tata, amma idan na tuna da hakan nakan ji sanyi a zuciyata." Jaruma ta rasu ne a 23 a watan Fabrairu a shekarar 2016 a gidanta da yake unguwar Daure a yankin karamar hukumar Gyale a jihar Kano. Sakamakon fama da ta yi da ciwon kafa na wasu kwanaki da aka ci ya kai wata guda. Dama an ci jaruma tana fama da ciwon daji, hakan ya sa ciwon kafa nata yi sanani, inda daga ƙarshe har Allah ya karɓi rayuwarta. Marigayiyar ta rasu ta bar mahaifiyarta da ke zaune a garin Sokoto da kuma yarta budurwa wacce kwanaki 10 suka rage a aurar da ita mahaifiyarta ta rasu. Allah ya ji kanta ya sa aljanna ce makomarta. Ta uku, Hauwa Maina. Hauwa Maina na daga cikin matan fina-finan Hausa da suka jima ana damawa da su a Kannywood. Ta yi karatun zamani har zuwa matakin jami'a inda ta samu shaidar babbar diploma ta kasa HND. Kuma gabanin rasuwarta ta koma karatu digiri a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria a ɓangaren jagoranci da ba da shawara. Hauwa Maina ta taɓa yin aure kuma tana da 'ya'ya biyu, Maryam Bukar da kuma Abdulrahman Bukar. Duk da yake an haife ta a Kaduna, amma 'yar asalin karamar hukumar Biu ce a jihar Borno, kuma 'yar kabilar Babur ce. Hauwa tana alfahari da kasancewarta 'yar kabilar Babur, duk da gorin da wasu suke yi mata na cewa ta ba Bahaushiya ba ce. Ta fito a fina-finai da yawa na tarihi da kuma na zamani. Wasu daga fitattun fina-finanta sun haɗa da fim din tarihin sarauniyar Amina ta Zazzau da Baya Jidda, inda ta fito a matsayin sarauniyar Daurama, da Babbar Mulki, inda ta taka muhimmiyar rawa. Hauwa tana daga cikin matan da suke gudanar da shirye-shirye a fina-finan Hausa da ɗaukar nauyi da ba da umarni. Kafin rasuwarta, ta kwanta a asibitin kasa da ke Abuja, kafin daga baya aka mayar da ita asibitin Nasarawa da ke Kano, inda ta rasu a can. BBC sun ruwaito cewa jaruma ta shafe kimanin watanni 3 tana jinya. Ta rasu ne a safiyar Alhamis kuma aka yi jana'izarta a mahaifarta jihar Kaduna, inda kuma a nan ta zauna gabanin rasuwarta. Tauraruwar ta fina-finai Hausa ta rasu tana da shekaru 50 a duniya. Kawo yanzu babu cikakken bayani kan irin rashin lafiyar da ta yi. Sai dai makusantanta sun ce tana yawan fama da ciwon ƙirji, amma likitoci sun ce ba gyambon ciki ba ne, wato ulcer. Sai dai kafin rasuwarta, jaruma ta wallafa a shafinta na Instagram inda ta bukaci al'umma musulmai da su yafe mata. Allah ya jikanta ya mata rahama. Ta biyu, Hajiya Binta. An haifi Hajiya Binta Kofar Soro ko Hajiya Binta a taƙaice, kamar yadda abokan sana'arta a Kano ke yawan kiranta da shi. An haife ta ran 24 ga watan Nuwamba a shekarar 1970 cikin garin Katsina. Ta rasu tana da shekaru 49 kenan a duniya.
Ta yi karatunta na allo da boko duk a garin Katsina kafin ta yi aurenta na farko. Fitattar jaruman tana yawan fitowa a matsayin uwa a fina-finan Kannywood, matsayin da ya wuce gaban wasan kwaikwayo. Har a zahiri 'yan wasan suna ɗaukar ta tamkar uwa gare su saboda rikon gaskiya, tausayi, shawarar da take ba su kamar ita ta haife su. Hajiya Binta ta rasu sakamakon gajeren rashin lafiyar da ta yi a gidanta da ke birnin Kano, wanda aka ce ciwon kafa ne. An yi jana'izar jarumar ne a garin Kano, inda take gudanar da harkokinta na kasuwanci da sana'arta na harkokin fina-finai, amma asalinta daga jihar Katsina take. Mahaifarta kuma inda ta yi aurenta na fari kafin ajalinta ya yi. Kwanaki kaɗan kafin rasuwarta, marigaya ta yi wani jawabi a kundinta na wata kafar sada zumunta inda ta nemi gafarar mabiyanta da abokan aikinta a Kannywood cewa ina neman gafarar ku, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya, Allah ya ji kanta ya mata rahama. Ta ɗaya, Hauwa Ali Dodo. Hauwa Ali Dodo ta kasance ɗaya daga cikin fitattun jarumai a Kannywood a wancan lokacin. Ta yi rawar gani sosai a fina-finan Kannywood. Ta fito a fina-finan Hausa da yawa kamar Sangaya, Gadar Zare da sauransu. Hauwa Ali Dodo jarumar ta rasu ne a ranar 1 ga watan Janairu shekarar 2010 a sanadiyar hasarin mota. Ta rasu tana da shekaru 35 da haifuwa. Hauwa Ali ta yi hasarin mota ne a hanyarta ta zuwa jihar Filato domin halartar wani bikin Kannywood a jihar. Yanzu shekaru 10 kenan da Hauwa Ali ta bar duniya. Allah ya ji kanta ya mata rahama, sannan magabatanmu da suka rigaye mu su ma Allah ya musu rahama. Mu ma idan namu ta zo Allah sa mu cika da imani. A cikin wannan bayanin namu za ya samun kuskure sai kuma na afuwa domin azanci dan adam, amma mu mun iya bakin ƙoƙarin mu wajen binciko muku hakikanin al'amura. Mun gode.